Daga cikin matsalolin da muka tattauna, an yi bayani game da wane ne al-Imam al-Hafiz an-Nawawi, wanda kowa ya san wane ne al-Imam an-Nawawi, wanda ya rubuta littafi mai suna Arba'unan Nawawiyya ko? Sannan kuma mun ji irin abin da ya bayar da guduma wanda ya ba wa musulunci da kadaminsa rasahi a cikin ilimi. Sannan kuma mun ji irin mukaddimar da ya gabatar na littafin da abin da yake so ya isar da sakonsa wa al'umma baki ɗaya. Mun yi bayani game da ma'anar al'azkar, abin da ake so a isar wa duniya na zikirai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙarshe sai muka faɗa babi na farko, shine babi na ikhlasi, wanda ikhlasi ɗin nan shine komai. Al-ikhlasu mukhul ibada, ikhlasi shine ɓargon kowace ibada. To insha Allah za mu tashi kan hadisi mafi inganci daga cikin hadisai, kuma hadisi mafi shahara daga cikin hadisai na littattafai, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam an-Nawawi ya ba da silsilanta tun daga kansa har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin kuma shine hadisin nan shahararre, hadisin niyya, wanda ya rawaici hadisin daga babban malaminsa yake cewa, wato babin da ya buɗe, wa ma umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Wanda Allah ya umarni da duk wani abin da ake buƙata aiki shine ikhlasi. Wannan ikhlasin kuma nassi ne daga Alqur'ani. To bayan nan hadisin nan sahihi wanda ya kawo isnadin sa, akhbarana Sheikh al-Imam al-Hafiz Abu al-Baqa Khalid ibn Yusuf ibn Sa'ad. Babban malamin mu Abu al-Baqa Khalid ibn Yusuf ibn Sa'ad ya mana hadisi daga wani? Daga Al-Hasan ibn Al-Hasan ibn al-Mufarrij ibn Bakar al-Maqdisi an-Nabilisi, shi kuma daga akhbarana Abul Yaman al-Kindi. Sannan kuma shi ma yace akhbarana Muhammad ibn Abdul Baqi al-Ansari, shi ma wanda ya bashi labari akhbarana Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali al-Jauhari, shi ma wanda ya bashi labari akhbarana Abul Hussein Muhammad ibn al-Muzaffar al-Hafiz, shi ma daga akhbarana Abubakar Muhammad ibn Muhammad ibn Sulaiman al-Wasiti, shi kuma yace haddasana Abu Nu'aym Ubaid ibn Hisham al-Halabi, shi ma haddasana Ibn al-Mubarak, shi ma daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, shi ma daga Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi, shi kuma daga Alkamatu ibn al-Waqqas al-Laythi, shi kuma daga Sayyidina Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu. Wannan sanadin al-Imam al-Hafiz kenan, Abu al-Imam al-Hafiz, wato Imam an-Nawawi radiyallahu anhu. Wani hadisi ne wannan hadisin? Shine hadisin nan dai da muka santa na farko a cikin al-arba'un, wanda yake faɗin kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati, ku sani kowane aiki yana tare da niyya ne, wa innama likulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana samun ladan abin da ya niyya ne. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya zamto hijiransa zuwa ga Allah ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ladan wannan hijiran da ya samu a wajen Allah kuma zai samu a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, duk wanda yayi hijira zuwa ga duniya dan ya same ta, aw imra'atin yankihuha, ko yayi domin wata mace dan ya aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, bayi buƙatar lada a wajen Allah ya jira. Idan dan duniya ne ka tafi, to in ka samu duniya ka biya. Idan dan mace ka samu, in ka samu ka biya. In dan wani kasuwanci ne, kasuwancin ka ta biya maka, amma ba Allah ko Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya daga cikin hadisin da malamai suke ce ya ɗauki kason sulusi na addinin musulunci gabaki ɗaya, domin shine hadisi mafi girma game da ikhlasi. Shi kuma ikhlasi, duk aikin da babu ikhlasi kamar ɗan adam ne wanda yake bashi da laka. Laka ita ce abu mafi ƙarfi a jikin ɗan adam. Shi yasa daga cikin manya-manyan malamai wanda ake ce al-Imam Fudail ibn Iyad, wanda wannan Fudail ibn Iyad ɗin nan ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai ne, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne da aka musu lamba da tasawuf. Yana magana game da ikhlasi da abin da ya shafi ikhlasi, yana cewa dukkanin aikin da ɗan adam ya yi shi, man taraka al'amala li ajlin nasi fa huwa riya. Duk wanda ya bar wani aiki don mutane, wannan ya aikata riya. Wa man fa'alahu li ajlihim faqad ashraka. Duk wanda ya aikata aiki don mutane su gane su yabe shi, ya zama shirka yayi. Wal ikhlasu huwa al afiyatu bainahuma, ko kuma huwa al afiyatu minhuma, an yu'afiyaka Allahu minhuma. Ikhlasi shine Allah ya sa ka nesanta da yin aiki ba don mutane ba, da kuma yin aiki ba ka kidan mutane ba. Idan an ce riya ba shine kai sallah dan wani ya gani ba, wannan shirka sunan shi, kai dan wani ne. Duk abin da kai dan wani sunan shi shirka, domin ba dan Allah kai ba. Abin da ake yi sai masa riya shine ka ƙi yin alkhairi dan wani, wannan shine riya aji al-Imam Fudail ibn Iyad. To wannan hadisi ya ɗauki kusan sirrin da ke cikin Qul huwallahu ahad. Shi yasa malaman hadisi suke cewa da mutum zai buɗe littafi bai fara da wannan littafin ba, matukan wannan littafin yana isarwa zuwa ga kyaran aiki ne, da ya bar babban wawa keken daji a gabansa a cikin littafinsa. Daga cikin malaman da suka faɗi wannan akwai al-Imam Abu Suleiman al-Khattabi, yana cewa manyan malamanmu, ma'ana manyan malamansu wanda sama da shekara 1000 sun tafi akan cewa idan har kana so ka rubuta littafi, to ka fara da wannan hadisin Annabi Muhammadu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innamal a'malu binniyati. Bayan shi akwai manyan malamai, har an rawaita daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas cewa lallai sun rawaita cewa dukkan wani aiki ladansa ya ta'allaka ne da niyyar da ke cikin wannan aikin. Sannan kuma akwai al-Imam al-Haris al-Muhasibi, shi ma wannan al-Imam al-Haris al-Muhasibi yana magana game da wannan hadisi, yana cewa as-sadiqu, wanda ake ce masa siddiqi, wanda Allah ke ce mana innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, ƙarshe Allah ke ce mana was-sadiqina was-sadiqati ko, sannan Allah ya sake ce mana wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati. To akwai as-sadiqu, akwai al-mutasaddiqu. To as-sadiqu din, in an ce as-sadiqu, yana alaka da al-mukhlisu. As-sadiqu shine wanda yake da gaskiya cikin ikhlasinsa. Bayan akwai ikhlasi din kuma, to kana yin abun da gaskiyar Allah, babu ijabi. Zaka yin abu dan Allah, amma kuma abin ya burge ka, to ka zamo ka yi aiki da ikhlasi, amma kuma burge ka da yin nan ka kuma sauka a matsayin mukamin as-siddiq. Siddiqi shine wanda zai yi abu dan Allah, kuma bayan yayi dan Allah din, ba zai na jin ya burge ba, ba zai na jin abin ya faranta masa, shi dan kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne, ya zama yana ya ta'ajjab bi nafsihi. Wannan ya sauka a mukami na siddiqi. To shine ke cewa huwa alladhi la yubali law kharaja kullu qadrin lahu fi qulubil khalqi min ajli salahi qalbihi. As-sadiqu, mutumin da za a ce mishi siddiqi, mai aiki dan Allah, shine wanda ba zai damu ba idan duk duniya za su daina kallon kimansa don wajen ya gyara zuciyarsa. Da za a ce wane baka burge shi ba, baka burge wane ba, baka burge wane ba, babu ruwansa. Shi dai in ya san wannan abin yayi don neman yardan Allah ne, yayi wannan abin don neman gyaran zuciyarsa ne, to zai yi wannan abin, babu ruwansa da cewa na burge wani ko ban burge wani ba. Wannan shi ake ce mishi as-sadiq. Shi yasa wanda ya aiki na tsoron Allah baya buƙatan yabo, baya buƙatan ka yabe shi, da mai yabo da mai zagi mene duk sunan su ɗaya. Da wanda ya yabe ka da wanda ya zage ka, duka a nan duniya zai bar yaban, a duniya zai bar zagin. To wanda yake mai riya shine wanda zai yi aiki domin a yabe sa. Wannan kuma daga alama na farko na cewa aikinka karyayye ne. Allah kar ka karya aikinmu. Sannan wala yuhibbu itla'un nasi, wala yuhibbu itla'an nasi ala masakil adh-dharri min husni amalihi. Wanda ya kai mukamin siddiƙanci bai buƙatar wai dan yayi aikin alkhairi sai ka sani. Ya zama in ina yin sallah ne sai na ga mutane sun taru sai in dallabe Allahu akbar kowa ya ji, ko kuma irin yanda ake yin azumin Litinin da Alhamis, sai a cikin moto sai ga mutum ya sai fiya wata, wani ka sha, aka ce a to malam kai baraka, a ni ina azumi. To wannan kana azumin idan da ikhlasi Allah zai karɓa, amma wannan ijabin da kai kana burge kanka, kai kana sanar da al'umma, wannan baka da makamin siddiƙanci. Wanda yake da mukami na sidiq a cikin ibadarsa, Allah in Allah yana son wato wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Mutumin da zai zamo ya gaskata gaskiya, ya kawo mukami na siddiƙanci, to wannan mutum ne mai tsoron Allah. To tsoron Allah yana son aikin da kai kada ka buƙaci yaban wani, kada buƙaci kuma kar kuma ka ji tsoron zargin wani.
Su ne wa'inda wala yalumuna fillahi lumata la'imin, baka damuwa da zargin mai zargi, aikinka kawai kana duba Allah ne a cikin al'amarinka. Wannan babi kenan na niyya. Duk aikin da ka yi alkhairi, to ka ɗaura wannan akai, to lallai zaka samu alkhairi a cikin wannan abin da zaka yi din. Sannan kuma wala yakrahu an yattali annasu ala sayyi min amali. Wanda yake yin aiki da mukamin siddiƙanci bai jin tsoro in mutane za su yi ta ce abinsa mummuna ne ko na makamancin wannan, ba zai dame shi ba, shi dai yayi dan Allah, Allah nan ku Allah zai biya shi. Sannan ya ce akwai riwaya daga al-Imam Abul Qasim al-Kushairi, wanda al-Imam Abul Qasim al-Kushairi ɗaya daga cikin shehunan sufaye ne, wanda yake nuna muku cewa al-Imam an-Nawawi a wannan babi na ikhlasi bai kawo muku wani malami wanda ba sufi ba, tun daga al-Imam Fudail ibn Iyad da muka faɗi, da shi Abul Haris al-Muhasibi, da kuma shi al-Imam al-Kushairi, da dukkanin malaman da za su zo a cikin wannan babi na ikhlasi, domin ana maganan tsarkakar zuciya ne. Al-Imam an-Nawawi dukka wajen shehunan sufaye zai ke kawo bayani, wanda yake nuna maka cewa tasawuf babban aikinsa shine tsarkakar zuciya. Yau da zaka dinga cewa kai sufi ne, kai dan ɗariƙa ne, kai kaza ne, kai kaza ne, amma zuciyarka ya zama da tsatsa, to da sauranka. Abin da an ke son zikiri, zikiri ya tsarkake zuciyar mutum ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa kowane abu yana yin tsatsa, amma idan zuciya ta yi tsatsa, abin da ke kankare ta shine zikiri, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma da za a ga mutum na yawan zikiri, amma kuma wannan zikirin bai cire maka tsatsa zuciyarka ba, to alamun wannan zikirin naka bai huda ka ba har yanzu. Kana buƙatan ka sake yin istighfari wa istighfarinka. Shine ake ce at-taubatu min at-tauba. Abin da yasa Imam an-Nawawi ya buɗe wannan babi a cikin Al-Kitabul Azkar da magana na ikhlasi, ikhlasi shine babban bargo, babban roman da dukkanin mai ibada zai samu ya shashi. Duk aikinka idan ya zama babu ikhlasi, to wannan aikin sunansa rusasshe. Aiki ginanne shine wanda aka gina shi da ikhlasi. Shi yasa Allah manzo Allah sallama yake ce mana suratul ikhlasi ta'adulu sulusal qur'ani. Wannan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya ce tana daidai da mene? Sulusin alqur'ani. Daidai qul huwa kawai tana daidai da izu 20 na alqur'ani. Saboda me yasa? Ta ɗauki ikhlasi. To wannan ikhlasi din shine silan kowane zikiri. Idan ya zama zikirinka baya sa maka tsoron Allah, bai sa ka nufaci Allah dukkan abubuwanka ba, to lallai zikirinka yana neman istighfari. Shi yasa babban abu a musulunci babu kaman tsarkake zuciya. Shi yasa al-Imam an-Nawawi, duk malaman da za ku ji ya kawo mana a nan, babu wani malami a cikin su face sai sufi ne. Anan akwai maganganu na irin su al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, wa'annan dukkanin su ru'us ne a cikin tasawuf. To Imam an-Nawawi kansa yana komawa gare su ne a fannin su, domin kowane abu yana da fannin sa. To wannan ne fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To a nan abin da damu ji shine a ishara yake mana da cewa lalle mai neman tsarkake zuciya koma wajen malaman sufaye, a nan ne zai samu tsarkin zuciya. Shi yasa al-Imam al-Kushairi me yake cewa? Yana cewa wato ifradul haqqi subhanahu wa ta'ala fi ta'ati bil qasdi. Mutum ikhlasi shine ka tsarkake Allah a duk abin da ka nufa, da aikin da niyyan aikin. Babban niyya ba shine ka ce nawaitu salata kaza iktida'an bil imami ba, nawaitu zikira kaza, ko nawaitu qira'atal wird lazim, ko nawaitu qira'ata menene alwazifa, duk ba shine hakikanin niyya ba. Wannan niyyar baka kenan. Amma hakikanin niyyar zuciya shine, shin sallan nan da zan yi ta na nufaci waye a cikin sallan nan? Allah nake nufi ko ina nufin bayan Allah su gode min ne? Shin sallan nan da zan yi ta, ko wirdin da zan yi ta, ko lazimin da zan yi ta, na nufaci Allah ne da ita, ko na nufaci bayan Allah su ga cewa ni mai wazifa ne ko ni mai lazimi ne? To wannan shine babban niyya, wannan shine babban tsarki da ake son kowane dan adam ya gine ta a cikin zukatarsa. To wannan shine abin da ake magana da ikhlasi, shine mutum ya nufi Allah fil qasdi wat ta'a, da aikinka da irin abin da kake so a aikinka Allah ka nufa, ba ka nufi wani Allah ba ne. Wannan shine abin da al-Imam al-Qushairi yake faɗi cewa wa huwa an yurida bi ta'atihi at-taqarrub ila Allah, aikin kuma ka nufi Allah la li ghardin akhar, ba wani abu daban ba. Man tasanna li makhluqin, duk wanda ya iya yi sallah zaka yi sai ka kumbura karatunka, ka ja ka canza qira'a, kai mai don wani ya ji ka ya burge ka burge shi. A wiktisabi mahmadatin inda nas, Ko kuma kana so kai ne don wasu su dinga yabanka, kai ai malam wane yayi karatu, wane kaza ne. To wannan au mahabbati madhin min al khalqi, ko kana idan kana jin ana ma kirari, kai kaza ne, kai kaza ne, au ma'anan min al ma'ani su taqarrub ila Allah, wanda ko kuma kai shi don wani ma'ana ba dan Allah ba, wannan ba ikhlasi a cikin aikinka. Saka duk abin da zaka yi, kai ƙoƙari ka nufi Allah da shi. Wannan Allah da ka nufa din, Allah zai cika maka ladanka akan dukkan abin da kake. Wannan shine hakikanin ikhlasi. Sannan bayan wa'innan malamai, kamar yadda muka kawo, irin su Abu Sulaiman Al-Khattabi, irin su Al-Imam Fudail ibn Iyad, irin su Al-Imam Abul Qasim Al-Kushairi, gashi nan yana kara mana malami na gaba, shine irin su Al-Imam Sahal At-Tustari, wanda wannan Al-Imam Sahal At-Tustari wanda gaba zai kama har irin su Al-Imam Ad-Daquqi, wanda manyan rijalai ne masu dariƙa. Amma duka yana kawo mana maganganunsu domin tsarkake zuciya, yana wajen malaman tasawuf ne, ulama'ut tazkiya, ulama'ut tariqa. Wayannan su ne wanda suke masana tsarkin zuciya. To wannan, na'am, wannan abin da ke ciki a nan shine, idan muka dinga bibiya a nan za ku gani cewa wayannan malamai da ke kawo mana, al-Imam Sahal ibn Abdullahi Tustari, me yake gaya mana game da ikhlasi? Yace ikhlasi, nazara al-aqyas fi surati al-ikhlasi. Malamai wanda suke masu wayo, malamai wanda suke wanda aka san su da ilimi, sun yi duba a cikin suratul ikhlasi gabaki ɗayan su. Me suka samu? Falam yajidu ghayra haza, ba su samu wani abu ba sai wannan abin da zai gaya mana. Menene abin da yake kumshi a cikin suratul ikhlasi gabaki ɗayanta yasa Allah yake ta mana ishara da cewa ta ɗauki sulusun alqur'ani? An takuna harakatuhu wa sukunuhu fi sirrihi wa alaniyatihi lillah. Bawa ya zamto idan kai motsi wa Allah kai, in ka tashi wa Allah ka tashi, in ka zauna ma Allah, duk abin da zaka yi zamo dan Allah kai, zahirinka da baɗininka ya zamo shine wa bi ikrari bi sarayani qayyumiyatika fi kulli shay'in wa adami ihtimali khuruj shay'in dakka aw jalla an ilmika wa qahrika hatta lahzatan sukuni. Abin da ake so bawa kar ya zamto kana da wani motsi da za ka yi dan kanka, dan girmama kanka, ko dan wani abu ba dan Allah ba. Wannan shine abin da ke cikin suratul ikhlasi. La yumazijuhu nafsun wala hawan wala dunyan. Kada ka yi shi dan ranka ko dan son zuciyanka ko dan neman duniya. Wannan shine Annabi Ibrahim yake gaya mana cewa wato qul inna salati wa mamati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin la sharika la la sharika la wa bidhalika umirtu. Wannan dukka da rayuwar da mutuwar da tsayuwa na da ibada na dukka ma Allah nake. Bawa idan ya kai mukami zai zama la makharaja wala madkhala lil abdi illa lillah. Baka da komai shiga da fita da komai sai dan Allah. To wannan shine babban mukami. Ya kawo mana maganan Abi Ali ad-Daqqaq, wanda shine al-imam wanda ake gaya mana al-imam ad-Daqqaq yana magana akan menene ikhlasi. Shi ma ya ba mu bayanin ikhlasi, shine at-tawaqqi an mulahazat al-khalqi, mutum ya zama yana kiyaye duban bayi, kada kana ji son neman yaban mutane ko ganin su. Sannan ga maganan al-imam Zinnun al-Misri. Wannan duka wayannan malaman da muke faɗi malamai ne na tasawuf, shehunai ne a fannin sufanci. Shi ma abin da yake mana bayani, yana mana magana game da abin da ya shafi wato sufanci da imani da ikhlasi da makamansansa. Shi abin da ya ce mana maganan Zinnun al-Misri abu ne wanda ya kamata a duba. Ya ce ikhlasi abu guda uku ne kawai. Istiwa'ul madhi wa zammi, al-ikhlasu salasatun. Ikhlasi abu guda uku ne in ji al-imam Zunnun al-Misri. Shine istiwa'ul madhi wa zanni, ya zamto da yabo da zagi duk ɗaya ne a wajen bawa. Da wani ya yabe ka, da wani ya zage ka, wa'innan abun a wajen ka sunan su mene? Duk ɗaya. Ba ka fifita mai yabanka akan mai zagin ka wajen yi masa adalci. Kai burinka kawai shine yaya za ka duba wannan Allah a cikin aikinka na farko kenan. Wani siyanu ru'yatil a'mali wal aqwal. Duk wani abin da zaka yi ba ka kakan manta menene aikin balle ka ga aikin, menene maganganun aikin balle ka ji ana yabanka ana ce kaza da kaza ne, baka duba wa'innan. Kai abubuwan da kake dubawa kawai shine Allah kake dubawa tsarin aikinka. Sannan kuma na uku shine waqtida'u sawabil amali fil akhirah. Duk wani ladan aiki to kada ka nemi aikin, kada ka yi aiki dan ladan, ka yi aikin domin neman ladan a lahira. Kada ka ce zan yi maka nema don wata ranka mun. Shi yasa manzo Allah ke cewa mai sada zumunci ba shine wanda yau an zo gidanka kai ma gobe ka je ba, a'a.
Mai sadar da zumunci shine wanda aka yanke masa zumunta ya sadar, wanda bai ma magana kai ka masa magana, wanda baya yi maka kyauta kai ka bashi, wanda bai ganin mutuncinka ka mutunta shi, wanda ya zage ka ka yabe shi, wanda ya faɗi sharrin ka faɗi alkhairinsa, wanda ya cuce ka ka taimake shi. Wannan shine aikin. Khuz al-afwa wa amr bil urfi wa arid anil jahilin. Kai riko da yafiya, duk abin da aka maka yafi. Akwai kissa wanda yake shahararre, kissan ɗaya daga cikin manyan malamai, kamar yadda malamai sun ce kissan ya maimaitu a wajen daban-daban. Wasu sun ce kissan nan na Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ne, wasu sun ce na Sayyidina Abi Ja'far al-Mansur, wasu sun ce Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Sayyidina, an kawo wannan kissan wajen su daban-daban akan wata kuyanga. Ta zo da ta zuba ruwa maɗe daga cikin su, sai ruwan nan sai ta fattaka masa a jiki, sai ransa ya ɓaci a fuskarsa. Sai ta ce masa wal kazimin al ghais. Allah ya yi yabo ya ce akwai masu riƙe fushi, idan an cuce ka ka riƙe fushinka. Sai ya shiru, sai ya ce da na fushi amma na fasa fushi. Sai ta ce wal afina anin nas, wal afina anin nas, masu yafiya wa mutane. Sai ce na yafi. Domin ana iya maka abu baka yi fushi ba, amma ka ɗauki wani, ka yi wani kulli. Misali mutum zai iya zuwa ko ya zage ka ko ya ɓata maka rai, amma sai ka ƙi nuna fushi, amma kuma ka riƙe wannan abin a ranka. Wal afina anin nasu shine ka yafe, bayan baka riƙe abin baka yi fushin ba kuma ka yafe abin. Sai ta ce wallahu yuhibbul muhsinin. Bayan an cuce ka, ka yi haƙuri, kar ka yi fushi. Bayan kuma ka ƙi yin fushi, sannan abin da musulunci yake so shine ka yafe. Bayan ka yafe, mai musulunci yake so shine kuma ka kyautata wanda ya cuce kan, ka taimake shi kuma. Wal afina lin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son ko mai kyautatawa. Sai ce je kidan yan taki. Ta cutar da shi ne, amma ga shi ya daina, bai yi fushi ba, ya yafe kuma ya yanta. To haka ake so mu zama tsakaninmu. Wanda ka ga yana saba maka, na cutar da kai, to kai ƙoƙari kai kuma wajen kyautata masa. Akwai kisan da ake bayarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani bai yahude makwabcin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kullun ebo shara yayi mene ta gidan ma'aiki. Aka ce rana ɗaya sai wannan bai yahudan manzon Allah bai gansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina wani? Aka ce ai bai da lafiya ne. Annabi ya ce mu je a gaishe shi. Manzon Allah ya je ya gaishe shi. Shi kuma kullun sharri yake yi, sharri kullun yake yi, ga manzon Allah ya mai alkhairi. Sai gashi wannan bai yahude ya furta kalman shahada saboda kyakkyawan ɗabi'ar manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ya zo garin Madina, garin Makka, bayan an yi Fathu Makka, mutanen garin Makka, annabi garinsa ne, garin ƴan uwansa, kakanninsa, uwa da uba. Amma sai gashi garin Makka ɗin nan ya kai ga har sun kori annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya hijira daga garin Makka ya koma garin Madina. Sannan kuma suka ƙi su bashi, suka biyo shi, suka yaƙe shi a yaƙin Badar, suka yaƙe shi a yaƙin Uhud. An yi Khandak, an yi mai duka, suna ta neman su garansa. Amma lokacin da annabi ya samu dama a Fathu Makka, mai annabi yayi? Lokacin da wani ɗaya daga cikin sahabbai ya ga tawagar manzan Allah da ta iya rushe garin Makka ta baje ta a lokaci kaɗan, sai fara al-yawma yawmul malhama, yau rana ne na yaƙi, yau rana ne da damu kaskanta garin Makka, yau rana ne da Qurayshawa za su ɗinɗani kuɗinsu. Manzan Allah ce a ba haka ba ne, al-yawma yawmur rahma, yau rana ne na tausayi, yau rana ne na jinƙai, yau rana ne da a ɗaukaki darajar garin Makka ba kaskanta ta ba. An shiga garin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya shiga garin ɗakin cikin ɗakin Kaaba an amintar da shi, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya aminta, duk wanda ya shiga gidansa ma ya kulle ba za mu taba shi ba, inji Annabi Muhammadu. Manzon Allah bayan kuma an tara su ga baki ɗayan su sai ya ce mata zunnuna anni fa'ilun bikum, kun cuce ni, kun kashe mun mutane, kun nemi rayuwana, kun kore ni a gidana, kun ƙwace dukiyana, kun mun fashi, kun mun komai, kun ce ni mahaukaci ne, kun ce ni boka ne, kun ce ni kaza ne, kun yanke zamanci na. Yau gashi na samu iko, me kuke tunanin zan iya muku? Sai suka tashi suka ce masa akhun karimun wabdu akhin karimin, kai dan babba ne manzan Allah, kuma kai ma babba ne. Wannan arna ne fa suke ce manzan Allah dan babban mai daraja ne. Yau kuma musulmi ne he ya fake da musulunci sai ya zagi iyayen ma'aiki. Bayan sun ga manzan Allah, manzan Allah sallama yake cewa izhabu fa antum tulaqa, duk ku tafi na sake ku, kowa ya abin da ya ga dama, amma kada ku ƙetare haddin Allah. Wannan shine abin da ake so sufi ya zamo. Zuciyarka yaya kake wajen kyautata ma wanda ya cuce ka, matuƙar ba ya keta haddin Allah ba ne ba.
Wannan shine abin da ake son dukkanin sufi ya zamo da irin ɗawainiyarsa. To abin da za mu je na gaba shine maganan Sahal ibn Abdullah Tustari, yana cewa la yashimmu ra'ihata sidqi abdun dahana nafsuhu, dahana nafsuhu ko dahana nafsuhu. Wato duk wani bawan da ya zamto yana makirci, yana munafunci, ba zai taɓa ɗanɗana makamin as-sidqu ba, balle makamin as-siddiq. Makamin sidqu shine bayan kayi aikin alkhairi, ka nufi Allah zalla, kuma ya zamto wannan aikin baya burge ka, baka jin ka kai kana jin aini kaza ne. To duk mutumin da yake mudahana, shine Allah ke mana waddu law tudhinu fayudhinun ko wala tudi kullu khallafin mahinin hammazin masha'in binamim. Wannan almudahana shine su kafirai sun nemi manzo Allah yau ka bauta ma Uzza, gobe bauta Allah. To kai ma ka yi sako-sako, ka yi wannan, ka yi wannan ba dan Allah ba, da ka yi wancan dan ayabe ka, wannan kuma shine abin da ke ranka. To wannan munafiki ne kai, shine mudahana. Ba a san mudahana. To duk wanda yake mudahana, zaka je kai addinin wasu ba dan Allah ba, dan su yabe ka, dan kai ka faranta musu, ba fa dan Allah ba. To wannan abun sunansa kai ba siddiqi ne, kai kazibi ne a musulunci. To daga wannan babi ina ga a taƙaice mun fahimci menene ikhlasi. Mun yi bayani akan cewa ikhlasi ya kasu kashi uku ne. Mun ce akwai al-ikhlasu tauhid, mun ce akwai ikhlasul a'mal, mun ce akwai ikhlasul ahwal. Ikhlasul tauhid ghayatuhu al-qasdu. Ikhlasi na tauhidi shine manufa, bawa ya zamto duk abin da ya nufa Allah ya nufa. Ikhlasul a'mal kuma menene kuma ikhlasul tauhidi? Me ke bata ikhlasul tauhidi shine da'awa. Idan aka ga mutum na ƙarya, mutum makareci ne, kuma da'awa aini ni ai kawai ni mu kaza, ijabi shi ke nuna cewa kai makareci ne, baka da tauhidi na ikhlasi. Ikhlasul a'mal kuma shine al-ikhraju anil amal. Ikhraji na aiki shine ya zamto aikin kan ka fita daga aikin. Idan kai sallah baka lissafin ni na yi sallah 1000, ni na yi salati 1000, na yi azumi kaza, wannan abun baka yin jin shi, to wannan kai mukhlisi ne fil a'mal. Akwai ikhlasul ahwal, shi kuma ikhlasul ahwal shi bawa baya kallon kansa, ya fita daga kansa ne balle ma ya tuna aikin da kuma ikhlasin. Wannan shine mukamai guda uku wanda dukkanin wanda ya same su ya tsallake. To wannan su ne abu na farko. Duk wani abin da za a koya ma zikiri, ikhlasi ne yake so ya koyar maka. Babu wani abin da zikiri yake so ya bawa ya bayyana bawa shine ikhlasi. Shi kuma ikhlasi da shine zaka ji dukkanin wani makami da ka sani ka ƙetare shi. Allah ka ba mu ikhlasi. To babi na gaba shine ya ce mana faslun ilam annahu yanbaghi liman balagahu shay'un min fadail amali an ya'mala bihi walau marratan wahidatan. Babin da zai mana bayani akai shine duk wani wanda ya ji labarin hadisin manzon Allah, to yayi ƙoƙari ya aikata wannan hadisin. Wannan da ya zamto cikon umarni ne daga cikin umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala yanbaghi an yatrukahu mutlaqan bal ya'ti bima tayassara minhu. Bai halatta mutum ka ji magana daga Annabi kuma ka bar wannan abun a banza ba. A'a, me Allah ya gaya mana cewa Allah ya ce mana wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi ya ce muku gashi, to ku riƙa abin. In kuma Annabi ya ce na hana, to kada ku aikata wannan abin. Manzo Allah ya ce mana idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum. Duk abin da na umarce ku kwatanta shi gwargwadon iko. To kada mu zo a yi ta karanta hadisi, Annabi ya ce addu'an shiga bayan gida, manzo Allah ya ce mutum ya zama mai kaza. To yau abin da muka karanta na ikhlasin nan, kai ƙoƙari kafin wani sati ka jarraba ko da so ɗaya ne. Idan mutum ya dace aiki ɗaya ta ka samu ya karɓa wajen Allah, sai ka shiga aljanna da wannan aikin. Karuwa ce ba ta taɓa yin alkhairi a rayuwanta ba, sai kare ta samu na jin yunwa, yana ta ha ha ha, yana lallagi, ya ciro harshensa. Ta zo ta sha ruwa, ya ta ga karen nan yana neman zai mutu, sai ta cire huffin kafanta, sukos takalminta, ta sa hannu a rijiya ta ebo ruwa, don kare ba zai shiga rijiya ba. Ta ebo ruwan ta ba wa karen ya sha ya ƙoshi. Ran kiyama Allah ya ce aikinki a rayuwanki duk zina ne kike yi, amma kin taɓa yin wani aikin alkhairi da ya birge Ubangiji ya karɓe shi, shine kin shayar da kare, Allah ya yarda da wannan shayarwan, dan shayarwan da kika yi wa kare ki shiga aljanna. Manzo Allah ya ce akwai wanda zai zo ran kiyama bai da aikin alkhairi kwata kwata, abu ɗaya ne aikin alkhairin sa, shine Ya zo ne zai wuce hanya, sai ya ga kaya akan hanya, sai ya yi tuna kar wani na bayan sai taka, sai ya tsaya ya tsuguna ya ɗauki wannan kayan. Wannan kayan akan ta yake shiga aljanna. Manzo Allah ya ce ra'aytu rajulan yatajaljalu fil janna. Na ga wani mutum yana kekewayawa ya shiga aljanna, yayi nan ya hausa mai up and down, kawai he gidaje yake shiga. Aka ce akan menene? Manzo Allah ya ce abu ɗaya ne ya samu na alheri ya karɓi, shine ya shiga aljanna ne saboda ya daga kaya ne akan hanya. Ashe ba burgewa ba ne ake karanta hadisan manzo Allah, annabi yayi kaza, annabi yana yin kaza, kai kuma shikenan kawai dai kai dinga na'am sallallahu alaihi wasallama. Eh, shi ma salatin alkhairi ne, amma kwatanta wannan abin da annabin yayi yana daga cikin alkhairi. Shi yasa sahabbai a zamanin manzo Allah, Sayyidina Umar yake cewa mu ba ma karanta aya mu wuce. Duk aya in sahabi ya karanta a ranar sai ya kwana bai bacci bai na tafakkurin aya. Amma a yau sai ga mutum ya haddace shafi guda, sai ya sauke Qur'ani a dare ɗaya. Amma wannan saukan washe gari kuma ina karatun ma ya ga dama wani ya sata. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, dan kwasho wani abu ya sa shi. Nawa ne suna sallah suke sata? Ni kai nan wata rana ba zan manta ba, wannan wata kadiyya ce ta faru. Lokacin na kai shi masallaci tsakanin azar da la'asar, kawai na zo na sai na ɗauko alƙur'ani na buɗe. Kawai sai bacci ya kama ni, na kwanta akan baccin. Wayata wani ya zo kawai ya shigo sai ya fara sallah, wallahi yana sallah ɗauki waya. Yana sallah lokacin wani waya ne hakan nan slicing ɗin nan Nokia. Da ya ɗauki waya kuma wayan two sim ne, sai ya tafi sai ya je sai da wayar. Masu wayar sai ya cire sim ɗaya, sai suka ce masa wannan wayan ka cire sim ɗin ko? Ya ce haba, ba ko sim a ciki. Ɗaya sim ɗin ɓoyayye ne. Suka yi ta tambayan sai dinga ce ai ai ya gama. Suka buɗe suka ga hotuna, suka ga waye, suka ce masa kai ƙarshe wannan ba naka ba ne. Da aka zo muka je ya yi kashi a wannan sa duk sun ya razana ma. Kuma da kansa ya dinga gaya musu cewa ya ɗauki wayan ne wanda yake yi yana karatun Alƙur'ani, ya yi sallah, shi kuma a sallah ya sace waya. Wai ina gaya muku cewa ba wai ina yin sharri ma wani ba ne, haka ya faru da ni. To in dai a yanzu ne a irin rashin imaninmu da rashin kwaikwayon bin annabi, mutum sai ya yi dinga na'am na'am na'am, Allahu akbar Allahu akbar, amma kuma yana cikin karanta Qur'ani, kai wani ma dai karatun dan ya satan ne. Saka ƴan uwa mu sani wasa da muke yi da addini, musulunci bai yadda mana da wannan ba. Idan mutum kana son ka zamo ka samu albarkan annabi, to duk abin da ga maka na annabi ka kwaikwayo wannan abu. Sai ka kar mu zo mu ta karanta abu sarra sururan, to ba mun kwatanta shi sai ya zamto lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Saka Allah yana son mu duk aikin da muka faɗa mu aiwatar. Saka dukkaninmu mu yi ƙoƙari wajen ikhlasi. Karatun da kake kaji kana yi dan Allah ne ko dan aibe ka? Salatin da kake kana yi dan Allah ne ko dan aibe ka? Lazimin da kake kana yi dan Allah ne ko dan aibe ka? Ba zallan niyyan zan yi nawaitu kaza fardan, a'a ba shi ba ne. Niyyar kadai ta Allah a zuciya wajen manufan aikin ka shine babban abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu. To bayan wannan fasalin, fasali na gaba sai mana magana qala al ulama min al muhaddisin wal fuqaha wa ghairihim yajuzu wa yustahabbu al amalu fil fada'il wat targhib wat tarhib bil hadith ad da'if ma lam yakun mawdu'an. Wannan babin zai mana magana ne akan abin da malamai suka tafi akai. Shin idan ana so a umarce ka kai kwaikwayi manzon Allah a cikin ayyukan alkhairi dole sai hadisi sahihi ne? Ba haka ba ne. Ana kwaikwayon annabi ko da hadisin nan an ce da ifi ne, amma manzon Allah yayi wani abu na alkhairi, to wannan abin ana son musulmi yayi ala wajhil ihtiyat, sai ka samu lada. Saka ba sharadi ba ne sai hadisi sahihi zaka kwaikwayi manzon Allah. Hadisi ko da ifi ne, idan yana magana akan fada'ilul a'mal ne, ko kuma yana magana akan tsoratarwa, ko yana magana akan kwadaitarwa, wannan hadisin ya halatta a ɗauki hadisin a yi aiki da shi. Wannan dukkanin malamai akan haka suka tafi. Idan muka duba babban malamin nan al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo sharuɗa guda uku na aiki da dukkanin hadisi da'ifi. Duk hadisi da'ifi wanda yake babin fada'il ko babin targhib ko babin tarhib, to ana aiki da shi ne akan sharaɗi. Sharaɗi na farko, wannan hadisin ya zamto cewa ba a yi itikadin cewa sabiti ba ne sahihi daga manzan Allah.
Idan hadisin nan da ifi ne, to za ka yi aiki da shi ba da niyyar cewa wannan hadisin kai tsaye dole ba ne an ji shi daga Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallama. Za ka yi ne a matsayin cewa lallai kana yi ne don ihtiyadi. Na biyu kuma, an yakuna da'af ghairu shadid. An yakuna da'af ghairu shadid, ya zamto raunin hadisin ba mai tsanani ba ne. A rawin babu wanda ya zama muttaham bil kazib, wani ruwawi daga cikin masu ruwayan an tabbatar makaryaci ne, to ko da ruwayan da ifi ne bata kai mahallin wada'i ba, to za a cire wannan hadisin, ba za a yi aiki da shi ba, domin wannan hadisin ya samu matsala. Sannan na uku, abin da yake kai a sharaɗin hadisi, an ya kuna mundaraj ta hata aslin am, ya zama hadisin bai saba da usul na addinin musulunci ba, kuma bai da karo da wasu hadisai ingantattu, to wannan ba a yi aiki da wannan hadisin ko da da ifi ne. Shi yasa yana cikin alamun jahilci a yanzu da ka ji hadisi na falala sai wani ya ce maka wannan hadisin sahihi ne, ko kuma wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin kaza ne. Wannan kuskure ne. Idan hadisi sahihi ne, ana aiki da shi ne tare da wato cewa qat'i, ba zanni ba. Amma idan hadisi ya zamto da'ifi ne, ana yi aiki da shi ala wajhil ihtiyat. Wannan shine abin da malam yake so ya tabbatar mana. Amma akwai wajen da ba aiki da hadisi da'ifi. Wani hanyoyi ne? Waje ga sunan. Wa amma al-ahkamu kal halal wal haram, wajen a ce abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, dole ya hadisi sahihi. Ba da ka zo ka kirkiro hadisi bai inganta ba ka haramta abu ba, a haka. In hadisi bai inganta ba a haramta abu. Shi a inganta halatta abu ko haramta abu dole sai da hadisi sahihi. Na biyu, wal bai'a wan nikah, ko maganan ciniki ko maganan aure, wa talaq, ko maganan shika da makamantan wa'annan, ba a aiki da su sai hadisi sahihi ko kuma hadisi hasani, illa an yakuna fi ihtiyati fi shay'in min zalika, sai dai in ya zama an yi ne dan kiyayewa. Misali, manzon Allah sai aka ce ya hana yin kaza, wannan hanin da aka ce manzon Allah yayi a wajen ciniki ko wani abu, to wannan hanin zai hana ka sai a kiyaye wannan abin da annabi ya ce ya hana din, sai da kar a je a fada ma haramun. Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma kama idza warada hadithun da'ifun bi karahati ba'd al-buyu' aw al-ankihati fa innahu min al-mustahabbi an yatanazza anhu, walakin la yajibu, wa inna ma dhakartu hadha al-fasl annahu yajibu. To sai yake cewa abin da yake so isar a nan shine me dalili, me hikiman wannan babin. Wannan babin ya sa shine duk ababubbuka na azkar na annabi, a ce annabi ya zikiri kaza ko annabi ya sa an yi kaza, to a ciki ana rawaito hadisai wa'inda suke ba sahihai ba. To idan ka gansu kar ka janci hadisi da ifi ne ka ce ba za ka yi da shi ba. Shi yasa ya kawo maka wannan babi yayi amfani da bayani a cikin sa. Allah ya taimake mu. To a nan a taƙaice, ƴan uwa, ina ga insha Allah a yau za mu tsaya. Yau muna 20 ga watan Jumada al-Akhira, ko yau muna 20 ne ga watan Jumada al-Akhira. Yau ranar Juma'a yayi daidai da ranar da aka haifi Sayyidatuna Fatima alaiha salam, wanda a issa na ahli sunna wal jama'a da ijma'in su an haifi Sayyidatuna Fatima alaiha salam ne shekara 5 kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma sabanin ruwaya na Shi'a, su sun ce an haifi Sayyidatuna Aisha, manzo Allah an aiko shi da shekara 5, ma'ana sun ƙara shekara 10 a asalin haihuwarta. To amma wannan bayani ne na ruwaya, amma idan dai magana mafi inganci ne, Sayyidatuna Fatima alaiha salam tun annabi na garin Makka takan zo ta ɗauke dattin da su Abuja suka jefa akan manzo Allah. Kaga kuma ana a ruwayar su tana nuna cewa shekarunta 5 ne ma manzo Allah ya hijira. To kaga wannan shekarun abin da ke tabbatarwa dai lallai da alamun cewa an haife ta tun manzo Allah kafin a aiko annabi da shekara 5 alaihi salam. Sayyidatuna Fatima ita ce ya ɗaya tilo daga cikin 'ya'yan manzan Allah wanda ta wanzar da dangin Annabi Muhammadu a doron ƙasa, wanda ya duk wani jikan annabi wanda silsilarsa yake haɗuwa da manzan Allah umman wa aban, to ya jinjini ne daga jikin 'yar annabi sai suna Fadima alaihi salam. Manzan Allah ya samu jikoki kaman sauran 'ya'yan ma'aiki da suka haihu, amma kuma jikokin ba su yaɗu ba, sun rasu duka suna ƙananu. Amma sai tuna Fadima ita ne aka samu Sayyidina Al-Hassan da Sayyidina Al-Hussein.
Wanda ta nan ake samun nasaba na ahlul kisa, wanda ita Sayyidatuna Fadima alaiha salam ya ishe ta daraja babanta Annabi Muhammad ne, kuma ya ishe ta daraja mahaifiyanta ita ce Sayyidatuna Khadija alaiha salam, ya ishe ta daraja mijinta shine Imamu Ali alaihi salam, ya ishe ta daraja ƴaƴanta su ne Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Hussein. Manzo Allah yayi nuni da Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein da Sayyidatuna Fatima da Sayyidina Ali. Manzo Allah ya ce man ahabba hadaini wa ummahuma wa abahuma, manzo Allah ya ce kana ma'i fi darajati yawmal qiyamah. Wanda ya so Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini, ya so mahaifiyansu, ya so mahaifinsu, annabi ya ce ranan kiyama za mu taru da shi ran kiyama, kuma ya so ni, za mu tashi a mukami ɗaya a gidan aljanna. Ashe soyayyar Sayyidatuna Fatima alaiha salam ba kankanin al'amari ba ne, babban lamari ne. Lamarin Sayyidatuna Fatima lamari ne mai girma, dukkanin sahabbai suna girmama ta. Sayyidatuna Aisha alaiha salam tace ban taba ganin wani mai kama da annabi irin Sayyidatuna Fatima ba. Tace idan Sayyidatuna Fatima tana zuwa daga nesa nakan zaci manzon Allah ne sai ta zo kusa da ni, in ta juya baya nakan zaci annabi Muhammadu ne. Wannan fa in ji mahaifiyarta kenan Sayyidatuna Aisha alaiha salam. Sayyidatuna Fatima ita ce abokiyar sirrin manzon Allah. Manzon Allah idan yana zaune Sayyidatuna Fatima ta zo yakan tashi ya tsaya domin girmama Sayyidatuna Fatima alaiha salam. Ranan kiyama ya ishi falala. Idan an zo ranan kiyama, ranan kiyama Allah zai sa mala'iku su yi kira, kowa ya sunkuyar da kai, Sayyidatuna Fatima za ta wuce da tawagarta. Dukkanin wanda ka sani a filin kiyama sai ya sunkuyar da kai domin girmamawa ga Sayyidatuna Fatima. Za ta yi wucewan ban girma, yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe da zan gaya mana shine Sayyidatuna Fatima alaiha salam babu wani tsokar da zai so ta sai tsokar mu'mini, babu wanda zai kita sai wanda yake makiyin Annabi Muhammadu. Ita ce wanda ake ce mata alkausara, ita ce ake ce mata azzamzamiyya, ita ce ake ce mata almakkiya, ita ce ake ce mata Fadima, ita ce ake ce mata Zakiya, ita ce ake ce mata wato Nafisa. Dukkanin wani suna mai tsarki ya tattaru, Kudsiya, Zamzamiya, Makkiya, Madaniya, Dahara, duk sunan sai tuna Fadima ne. Amma daga cikin suna mafi girma shine wanda sunan da manzo Allah yake gaya mata, yana cewa Fadimatu ummu abiha. Manzo Allah ya ce mata Fadimatu bad'atun minni, ana ce mata bad'atur rasul, tsokan manzon Allah. Amma sai annabi yake ce mata ummu abiha, ita Fadima mahaifiyar babanta ne. Wannan sunan ya rikidar da malamai wajen fahimtar ma'anansa. Lokaci ina ga yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ina ga.